من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل، وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة، وأولئك أصحاب النار، هم فيها خالدون. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله، والله غفور رحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولا درينا الهميس daren 11 ga watan Ramadan, hijira 1437, wanda ya dace da daren 16 ga watan Jun Huzairan, shekara 2016. Allah Maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa da ƙaunarsa ga bayinsa ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci namu, masallacin Usman ibn Fodiyo, saboda ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma da tafsirinsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora a cikin dukkan abin da za mu faɗa a nan, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za mu faɗa da kuma abin da za mu saurara. Mal ilmu illa al'amalu bi, ilmi bai da wata kima ga mai shi matuƙar babu aiki. Allah ba mu ikon aiki da abin da muka sani na gaskiya. Kuma alhamdulillah mun samu ruwa mai yawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa ruwa ne mai yawan albarka wannan damina da muke ciki. Muna roƙon Allah ya sa damina ne mai yawan albarka, damina mai harshe.
To kamar da muka saba, za mu fara da amsa tambayoyi da mintuna. Tambayar mu ta farko tana cewa idan mutum ya yi hajjin tamattu'i ya kuma tara da iyalinsa, to shi kaɗai ne zai yi hadaya ko shi da iyalin nasa ne? To ina jin dai yana nufin kenan mutumin da ya aikin hajji sannan tun bai gama aikin hajjin ba ya tara da iyalinsa. Wannan kuma babu bambanci tsakanin hajjin tamattu'i da sauran nau'ukan hajji guda biyu, wato hajjin ifradi da kuma hajjin kirani. Kowanne ne daga cikinsu jima'i na ɓata su, illa dai kamar yadda muka faɗa a kwanuka kaɗan da suka wuce, wanda ya jima'i kafin tahallulin farko, shi wannan hajjinsa ya ɓaci kuma zai ci gaba da aikin hajjin, sannan akwai tara a kansa, babbar dabba, wato zai ba da raƙumi, sannan kuma dole shekara mai zuwa wato ya sake dawowa ya yi aikin hajji sabo. In kuma bayan tahallulin farko ne, wato ba za a ci hajjinsa ya ɓaci ba, sai dai akwai tara da za a masa na ya ba da abin nan, ya yanka dabba domin arbawa miskinan Makka. To a wannan tambaya tasa, tun da ya haɗa ko ya ce idan mutum ya yi hajjin tamattu'i ya kuma tara da iyalinsa, to shi kaɗai ne zai hadaya ko shi da iyalin nasa ne? To a nan shi dai tun da shi ne mai tarawan, shi ne jagora, hukuncinsa shi ne abin da muka faɗa ɗin nan. Sai a dawo kuma a ga iyalin. Iyalin idan ta zamanto abin da ake kira mutsawi'a, da son ta ne aka yi jima'i da ita, alhali ita ma tana cikin ihrami, to akwai dai laifi, haji kuma ya ɓaci. Ita ɗin ma haji ya ɓaci. Amma a wannan lokaci dawowanta ta sake hajji shekara mai zuwa, ita za ta biya wannan, ita za ta ɗauki ɗawainiyar abin. Wato raƙumi da za ta yanka a matsayin hadaya, wannan duka cikin kuɗin da ne. Amma idan ta zamanto abin da ake kira mufraha, mijin tilasta mata yayi ya bata mata hajji, to saboda haka shari'a za ta tilasta wa mijin ya yanka mata wannan hadayar matsayin tara, sannan kuma za a tilasta masa shekara mai zuwa har yanzu ya sake biya mata ta zo ta sake aikin hajji, ya ɗauki ɗawainiyar hajjinta da za ta yi a matsayin biya. Wannan shine hukunci. Sai tambaya ta biyu take cewa nawa ne kashe-kashen hajji, kuma menene bambancin da ke tsakanin tamattu'i da sauransu? To kashe-kashen hajji uku ne. Kashe-kashen hajji uku ne. Akwai abin da ake kira tamattu'i, akwai abin da ake kira kirani, akwai abin da ake kira ifradi. Tamattu'i shine mutum ya yi niyan hajji amma ya gaya wa Allah cewa zai yi tamattu'i cikin wannan aikin hajjin, wato zai gabatar da umra. Idan ya gama umra shikenan zai koma kamar yadda yake da lokacin da yake gidansa, suturarsa da ta'amuli da iyalansa, har sai daga baya ya sake niyyar hajji kamar ranar tarbiya, ranar 8 ga watan Zulhijja ko kafin nan, ko ma bayan 8 ga abin nan ga Zulhijja din. Tun lokacin da yake miƙati yana iya cewa Allahumma labbaika hajjan ko umratan atamatta'u biha ila al-hajji, ko kuma ya ɗauki umran daga baya kuma ya sanya Wato hajji a ciki. Duk da ana kiransa tamattu'i. Kirani kuma shine ya hada lokacin da zai zo, lokacin da miƙati, lokacin da zai niyya ya ce ya Allah zan yi hajji ne da umra gaba ɗaya. In ya je gabatar da umra zai ci gaba da zama cikin iraminsa, ba zai fita daga irami ba. Wannan ana kiransa kirani. Mai kirani dole ya ba da hadaya. Mai ifradi kuma tun lokacin miƙati zai yi niyan aikin hajji ne kawai. Saboda haka shi in ya je dawafi ma za a ce dawaful qudum kawai zai yi abinsa. Zai ci gaba da kuma zama cikin menene, cikin irami har lokacin da ya gama hajji. Mai ifradi babu hadaya a kansa na wajibi kenan, sai dai in zai yi na nafila. To amma cikin nau'uka guda uku ɗin nan wanne ne ya fi falala? Wanne ne ya fi falala? Ifradi ne ko kirani ko kuma tamattu'i? Shekul Islam ya yi bayani wanda muke gani muhaqqaq ne sosai, yana akwai taƙiƙi cikinsa. Yana cewa al-afdalu yatanawwa'u bi ikhtilafi halil hajj. Nau'in hajji mafi daraja cikin wannan guda uku yana bambanta ne gurgudun bambancin irin halin da shi Alhaji yake ciki. Shekul Islam ya ce, fa in safara safratan lil umra, idan mutum a matsayinsa na musulmi ya yi tafiya ta musamman a shekara, ya tashi ya yi tafiya ta musamman daga gidansa domin ya je umra, ya yi umra, ya dawo gida. Walil hajji ukura, sa'an nan a shekarar kuma ya sake wata tafiya ta musamman saboda aikin hajji. Aw itamara qabla ashhuril hajji, ko kuma yayi umra tun kafin watannin hajji su shiga. Watannin hajji su ne Shawwal da Zulqa'ada da Zulhijja. Yayi umra tun kafin watannin hajji su shigo. Da ya gama umransa wa aqama bi Makkata, ya ci gaba da zama a Makka hatta ya hujja, saboda wato zai ci gaba da zama a Makka har saboda ya hajji. To irin wannan mutumin da ya kaɗaita umra da tafiya, ya gama umra ya dawo garinsu, ya sake niyan hajji kuma ya sake fita, ko kuma mutumin da wato ya tafi umra tun kafin watannin hajji, ya je ya gama umran ya ci gaba da zama a Makka domin watannin umra su watannin hajji suka kama ya fara aikin hajji. To irin wannan mutumin, inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, fa hadha al-ifrad lahu afdal bi ittifaq al-a'immat al-arba'a. Wannan mutumi yayi hajjin ifradi shi yafi masa falala a bisa ittifaqin shugabannin nan guda huɗu, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad. Wa amma idza jama'a bayna al-umrati wal Hajj fi safratin wahida, amma idan mutum ya hada tsakanin hajji da umra a tafiya guda kawai, sannan kuma tafiyan nan ya fara tafiyan ne a cikin sai da watannin hajji suka kama, sai da Shawwal ta ka, sai da watan Shawwal ya kama tukun ya bar gidansa, shine to hunna Shawwal wa Zulqa'da wa ashrin min Zulhijja. Fa hadha, to shi wannan mutumi sai a duba a gani, in saqal hadiya, idan ya taho da dabbar hadayarsa, domin zamanin da ba da shi zai fi yana fita da menene, da dabbarsa ko da dabbobinsa da zai hadaya daga gida, zai kora su yana tafiya da su, shine ma'anar in saqal hadiya, ba sai ya je can Makka zai saya ba. Irin wannan mutumi da ya haɗa tsakanin umra da hajji a cikin tafiya ɗaya, sannan kuma cikin watannin hajji, sannan kuma ya fita da dabbarsa ta hadaya, to wannan falqiranu afdalu lahu, wannan yayi hajjin qirani shi yafi masa falala. Wa in lam yasqi hadiya, idan kuma Ya haɗa tsakanin umra da hajji cikin watannin Shawwal, amma ya fita kawai ba tare da ya fita da dabbar hadaya ba. To wannan fa tahallulu min iramihi bi umratin afdal. Wannan yayi tamattu shi yafi. Wato yayi tahalluli bayan ya gama umra, yayi tahalluli, ya koma ya sa wandonsa da rigansa da hulansa, ya sanya turarensa, ya ta'amuli da iyalinsa yana tare da su a matsayin mutamattu'i, wannan shi yafi masa. Wallahu alam. Na ga wannan bayanin Sheikhul Islam bayani ne wanda yake muhakkak, bayani ne mai kyau sosai. Allah ya taimake mu. To aran ma sai mu ci gaba da karatun mu.
يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل، وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Na'am. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mala ya ce wal mujtama'ul Islami, wato al'ummar musulmi, fihi aqwiya wa aghniya wa du'afa wa fuqara. A cikin al'ummar musulmi akwai mawadata, akwai matalauta, akwai ƙarfafa, akwai kuma raunana. Wannan ba haka abin yake ba. Yahtaju du'afa'u ila al-musa'adati min qibali al-aqwiya. Masu rauni kowane lokaci suna buƙatar ne, suna buƙatar taimako daga masu ƙarfi. Tun da lamarin haka yake, wa yahussumul islam, saboda haka musulunci gashi nan yana jan hankulansu ala tilkal musa'ada at-tabi'iyya, akan cewa masu ƙarfin su gabatar da wannan taimako wanda yake na nafila, ziyaratan alal wajiba, akan ƙari akan taimako na wajibi. Wato bayan zakka da suke fitarwa na abin da ke wajibi, to su riƙa ba da, su riƙa ciyarwa ma kuma ta hanyar kyauta, ta hanyar sadaka. Wannan yana da kyau. Zakkar da allati urifa qadruha, wanda aka san percentage inda ake fitarwa daga cikin dukiya. Wa min ay jinsin min al-mali takun, da kuma cewa zakka ana sane da cewa zakka tana kasancewa ne a irin jinsin dukiya kaza, irin jinsin dukiya kaza. Ba cikin kowace dukiya ba ce zakka ke zama wajibi kamar yadda aka sani. Wa amma al-musa'adatu bis tatawwu, amma shi ba da taimako irin na nafila, fala yuqayyiduha an-nassu, nassi bai kayyade ba, bai ce don kana neman kayan nome noma tumatur ba za ka ba da kyauta tumatur ba, ko ba za ka ba da kyauta alayyaho ba, amma babu zakka alayyaho, babu zakka a shuwaka misali, babu zakka a yakuwa, babu zakka a kubiya, amma akwai kyauta. Yawwa. Saboda haka Allah ya ce yas'alunaka ya Muhammad. Al'ummar musulmi ko wasu sahabbai za su tambaye ka ko suna tambayar ka, ma za yunfiqun, menene ne za su ciyar, kyautan me za su bayar daga cikin abin da suka mallaka? Ay mallazi yunfiqunahu, me za su ciyar da shi ne daga cikin dukiyoyinsu? Wasailu, mai wannan tambayar in ji malam shine Amr ibn al-Jamuh, wani sahabi da ake kira Amr bin al-Jamuh. Wa kana shaykhan za malin, shi ya kasance wani mutum ne mai shekaru, ba saurayi ba ne, ba kurijo ba ne, shaykhan mai shekaru ne, za malin ko mai dukiya ne. Sheikh a larabci yana nufin mutum mai shekaru, yana nufin mutum mai mulki, yana nufin mutum mai ilmi, yana nufin mutum mai wata kima cikin al'ummarsa. Duk ana kiransu sheikh. Amma nan ana nufin wa kana shaykhan zamalin, ya zan wani dattijo ko tsoho ne mai dukiya.
Fasa'ala annabi sallallahu alaihi wasallam amma yunfiqu, saboda haka ya zo yana fatawa wurin annabi sallallahu alaihi wasallam cewa me ya kamata ya ba da kyautansa cikin dukiyar nan tasa, wa ala man yunfiqu, kuma wane ne in zai bayarwa zai bawa. Allah ya ce to ga amsa ya manzon Allah, qul lahum, ka gaya musu su masu tambayan nan, ko ka gaya wa al'ummar musulmi duka, ma anfaqtum min khairin, duk wani abin da za ku bayar na wani alheri, khairin ɗin na wata dukiya taku ko na wani ɓangare daga dukiyarku. Ai bayanin ko lima min khairin ɗin nan bayani ne na lafazin ma anfaqtum, duk abin da za ku ciyar. To qala litaqlil wal kathir, lil qalil wal kathir, ma ɗin nan tana ɗaukan ma'anar abu mai yawa ko abu wanda yake kaɗan duka. Wa fihi, kuma a cikin wannan akwai bayanin shay'i al-munfaqi alladhi huwa bi shiqqi su'al, akwai bayanin abin nan da za a ciyar wanda shine ɓangare ɗaya cikin bangarori biyu na tambayar. Sannan wa adaba anil masraf, don tambayoyi ne guda biyu ko? Tambaya me za a ciyar na farko kenan, na biyu wa kuma za a ciyar, wa za a bawa, me zan ciyar, me zan cire daga cikin dukiya ta in bayar, in na cire din wa kuma zan bawa, wa ya dace. To wannan shine ashiqul akhar kenan, ay anil masraf, tambaya game da wane ne in aka cire za a bawa, wanda shine amsarsa ita ce da Allah ya ce falil walidaini, to ka gaya musu duk abin da za su bayar na alheri halal ne, daidai ne. In kuma sun zo bayarwa din ga wanda za a bawa. Falil walidaini, ana bawa iyaye biyu, uba da uwa, wal aqrabina, da kuma makusanta, ana bawa yayu, ana bawa kannai, ana bawa baffani, ana bawa kawunai, ana bawa goggonni ko gome ake cewa? To ya sandanni kam, ya sando kam fulatanci ne ko to mu daidai ko ya daidai ba mu duka ne. Domin yan uwa mafiya kusa da mutum su ne yayunsa da ƙannensa, su suka fi kusa da kai akan baffani, su suka fi ƙarfi a kanka. Domin baffa kaka ne, wurin kaka ne kuka yi alaƙa da shi, shi kuma wa ko kane wurin mahaifinka ne kuka yi alaƙa da shi, mahaifinku ɗaya. Babbanka kuma kakan wurin kaka ne kuke da alaƙa, domin yana da shi da mahaifinka suna menene, sun haɗa uba ko sun haɗa uba da uwa. Shi yasa in ga wa ga ƙani ga baffa, duk da baffan ana kiransa baba, uba ne shi ma, amma uba ba kamar uba ba. Shi yasa baffa in ya sake matarsa zaka aura, amma mahaifin mutum babu yadda za a yi ya taɓa auren mace ka ce za ka aure ta, haramun ne. Amma babbanka wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifinka, ko suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya da mahaifinka, ko uwa ɗaya da mahaifinka, in ya sake matarsa, in dai ba tsoron kada a shiga rikici zumunci ya lalace ba, shari'a ba ta haramta ka aure ta ba. Yawwa. Wal aqrabin, har yanzu za a ba wa ƴan uwa wanda ake abin nan hada jini da su, muka ce yayo da kanne, ga kuma baffani. Yayo da kanne wanda kuke hada uwa ɗaya uba ɗaya su suka fi ƙarfi. Daga nan sai wanda kuke hada uba ɗaya, sai wanda kuke hada uwa ɗaya kawai. Wani ya ma haka nan yana daga cikin masarafin abin da kuka cire daga dukiyarku. Al-yatama, wato marayu. Maraya shine wanda mahaifinsa, ba mahaifiya ba, mahaifinsa ya rasu a lokacin da bai balaga ba. A lokacin da bai balaga ba ana kiransa maraya. Randa ya balaga ba a kiransa maraya. Saboda haka wasu na faɗaɗawa, sai ga mutum ya zo Ya kai shekara 20, wata mata zo ta kai shekara 30, ce wallahi ni ma mu marayu ne, uban mu ya rasu. Ko ba marayu ba ne, ai ko manya ne yanzu, kuna zaman nan kuma. Maraya shine wanda mahaifinsa ya rasu alhali bai balaga ba, shi ake kira maraya. Da za a kaddara mahaifiya ta rasu amma mahaifi bai rasu ba, shi ma wannan ba a kiransa maraya, ko da dai bai da uwa. Wal masakin, haka nan da miskinai mabukata, wabn sabil, da kuma matafi, shi ma yana buƙata. Duk da yanzu al'amura sun yi sauƙi, amma har yau har gobe matafi yana bukatan taimakon jama'a, saboda bako kowane lokaci za ga ba kamar ɗan gari yake ba. Aihum aula bihi, waɗannan da aka lissafta, iyaye biyu da yan uwa na jini da marayu da miskinai da kuma matafiya, waɗannan su suka fi cancantan a kyautata musu, a ba su wani abu na dukiya ta hanyar sadaka ko ta hanyar kyauta. Wa ma taf'alu min khairin, duk wani abin da kuka aikata na alheri ko min kankantansa, ai infaqin, duk wani abin da kuka ciyar na dukiyoyinku, aw ghairihi, ko ba ciyarwa na dukiya ba, ko taimakon mutum, ka taimaka masa ka ɗora shi akan dabbarsa, motarsa ta ɗan samu matsala, ka ɗan taimaka masa wurin gyara masa da wane ne haka, ko ka tura masa idan tana bukatan a tura. Duk wannan aikin alheri ne in kai saboda Allah, akwai lada. Fa inna Allah bihi alim, fa inna Allah, lalle Allah alimun, masani ne bihi da shi, Allah ya san shi. Fa mujazin alaihi, kuma bai ba da lada ne a kansa. Kada mutum ya ce a yayi shikenan wannan kamar Allah bai sani ba, balantana a sanya cikin mizaninsa. A'a, Allah ya sani. Walam yadhkur fiha as-sa'ilina. Malam ya ce a wannan aya ba ambaci mutanen da aka ambata a cikin suratul Tauba ba. Ba ambaci as-sa'ilin, wato masu tambaya ba. Mutum zai ce ka bani, ka taimaka mini, ina buƙata, ka taimaka mini. War riqab, ko kuma wato bayin da iyayen gijinsu suka rubuta musu fansa, ba sa su a nan ba. Kama fil ayatil ukhra, kama yadda ya zo cikin wata ayar, iktifa'an bi umumi qawlihi. Me yasa ba a lissafta su gaba ɗaya ba? Domin a takaitu da umumin maganar Allah, abin da umumin maganar Allah nan da ke cikin wa ma taf'alu min khairi, wa ma taf'alu min khairi, duk abin da za ku aikata na wani alheri, domin fa innahu shamilun li kulli khairin waqa fi ayyi masrafin ko masrifin. Domin wannan shamilun ga ne li kulli khairin, ga duk wani aiki na alheri, waqa fi ayyi masrifin, da ya auku a kan duk wani wanda ake miƙa wani abu. Saboda haka riqab, duk abin da ka cire ka bawa bawa da aka rubuta masa fansa domin ya taimaka wa kansa, domin ya fanshi kansa, akwai lada a ciki. Haka nan mutumin da ya zo ya ce maka wane, wallahi ina fama jiya din haka na kwana ba ban ci ba da komai, taimaka mini, shi ma wannan ka taimake shi yana ya shiga ciki. Wa yufahamu min as-sunnah, mala ya ce ana fahimta daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, anna nafaqata ala al-walidaini al-faqiraini wajibatun. Wato mutum ya ɗauki ɗawainiyar iyaye biyu, iyayensa biyu, ya ciyar da su, matuƙar dai ba mawadata ba ne, wannan tilas ne, ba wai maganan alfarma ba ne ko kuma maganan harkar taɗawu'i ko wani abu, tilas ne. Idan mutum yana da iyaye biyu, iyayen nan kuma fakirai ne, to wajibi ne ciyar da su, wajibi ne, ba maganan sadaka ba ne ko maganan kyauta. Wannan abin da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar kenan. Wa kadhalika ala auladihi istighar alladhina la mala lahum. Haka nan mutum ƴaƴansa ƙanana ƙanana, wato wanda ba su balaga ba kuma wanda ba su da dukiya, To wajibi ne uba ya ciyar da su. Ba maganar sadaka ba ne a wannan lokaci, ba maganar kyautatawa ba ne, a'a, wajibi ne. Amma kana da ɗanka mai dukiya, ɗan shekara 5, ɗan shekara 2, ɗan shekara 10, ɗan shekara 12, yana da kuɗi, ba dole ba ne ka ciyar da shi. Sai ka ciyar da shi cikin dukiyarsa. In ka ciyar da shi cikin dukiyarka, wannan ba wai ka aikata abin da ke wajibi ba ne, wannan wani ihsani ne naka. Wannan abin da shari'a kenan ta tsara. Wa ma ada zalika min jihati alqarabati fa huwa khairun wa laysa biwajibin. Duk wani abu koma bayan wannan na abin da ya shafi iyaye biyu fakirai ko ‘ya'ya da ba su balaga ba kuma fakirai su ma, koma bayan wa'innan, duk wata ciyarwa da za a yi wa ‘yan uwa, yayu ko ƙannai ko baffani ko ‘ya'yan yayu ko wa'inne ne, duka wannan ta hanyar isani ne, ta hanyar kyautatawa ne, ba ta hanyar wajibi ba. Malam ya ce, mun gama ayar? Bismillah. Kutiba alaikum alqitalu ko?
كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Malam ya ce taqaddama an zakara kalaman, ya gabata cikin karatunmu na baya cewa Allah madaukakin sarki ya ambaci wata magana ya ta'allaqu bi qitali Quraish, maganar take da alaka da yaƙar Qurayshawa, wal infaqi ala al jihad fi sabilillah, da maganar take da alaka da ba da dukiya saboda jihadi cikin tafarkin Allah. Wa anna tarkahu ilqa'un bin nafsi ila tahluka. Hakanan magana ta gabata akan cewa barin yin jihadi cikin tafarkin Allah kamar mutum ya jefa kansa ne cikin halaka. Wannan bayanai, wannan maganganu sun gabata a karatukanmu na baya, in ji malam. A nan kuma sun zakara huna hukma qitalil kuffari alal umum. A nan kuma Allah madaukakin sarki wato yana ambaton wato yaƙar kafurai generally, shine alal umum. Faqala, sai ya ce, faqala ta'ala, Allah ya ce kutiba alaikumul qital, an wajabta muku yaƙi, an wajabta muku yaƙi a bisa sharuɗansa. Wa huwa kurhun lakum, alhali yaƙi wani abin ƙi ne gare ku, don ana iya mutuwa. Amma ku sani, ko kutiba alaikum alqital, ba ta rubuta muku yaƙin yaƙar kafurai, ay farba ainin, farilla na aini na kowa da kowa. In dakalu biladakum, idan sun shigo ƙasar ku, in suka auka muku da yaƙi a ƙasar ku, to wannan dole ne, dole ne kowa, abin nan, goni da wanda ba goni ba sosai, kowa ya riƙe makami ya kare kansa. Sannan wa farza kifayatin in kanu bi biladihim, in kuma suna ƙasar su, wannan yaƙin ya zamanto farillan kifaya, sai ƙwararru. Idan wasu sashe suka yi shi kenan sun ɗauke wasu sashe, shine ma'anan farza kifaya. Wa huwa, ai shi ay alqital, kurhun ay makruhun lakum, abu ne abin kyama ko abin ki gare ku, abu ne da ba kwa son sa tab'an, a bisa ɗabi'ar mutum, domin kowa an sanya masa ɗabi'a na yana buƙatar rayuwa, ba son mutuwa, sai mashaqqati, saboda irin wahala da ke cikin harkar yaƙi. Amma ku sani, wa asa an takrahu shay'an, ai da sannu yana yiwuwa wato ku ki wani abu, alhali wa huwa khairul lakum, shine alheri gare ku. Wa asa, kuma yana kusa, an tuhibbu shay'an, ku so wani abu, wa huwa sharrul lakum, alhali shine sharri gare ku. Jamalin nafsi ila shahawati almujibati li halakiha, saboda wato karkatar rai zuwa ga abubuwan sha'awa, Abubuwan sha'awa da suke wajabta halakar mutum ko halakar ita ran. Wa nufuriya an taklifat, har yanzu da kuma irin yadda rai aka rakkaba ta ko aka ɗabi'antar da ita akan me? Akan neman gujewa abubuwa na wahala. Almujibati li sa'adatiha, waɗanda kuma suke kawo jin daɗinta. Faja'ala lakum fil qitali wa in karitumuhu khairan. Allah madaukakin sarki ya sanya muku alheri cikin yaƙi ɗin nan, domin da yaƙi za ku kare addinin ku, za ku kare mutuncin ku. Idan kuka tsaya duk wani wanda ya auka muku za ku miƙa wuya, shikenan duk sai halaka ku, ta zamanto ba za a bauta wa Allah bisa gaskiya ba a bayan ƙasa. Li'anna fihi, domin a cikin yaƙi in mazzafar ko dai a samu nasara wal ganima, a samu nasara kuma a samu ganima, a shahada wal ajr, ko a yi shahada sa'an nan a samu lada wurin aljanna, wurin Allah madaukakin sarki, wato gidan aljanna kenan. Saboda haka babu hasara. Wa tarkuhu wa in abattumuhu sharrun, shi kuma barin yaƙin nan da aka farasta muku, ko da kun so barin yaƙin, amma sharri ne. Li'anna fihi ad-dulla wal faqra wa hirman al-ajr, domin a cikin barin yaƙin da shari'a ta wajabta muku babu shakka akwai kaskanci, akwai talauci, sa'an nan akwai kuma wato haramta lada a kanku. Duk abin da Allah ya shar'anta muku to shine alheri. Wallahu ya'lamu ma huwa khairul lakum, Allah shi yake sanin abin da shine alheri gare ku, wa antum la ta'lamun, wato ku ba kwa sanin abin da sani irin na hakika abin da yake shine alheri gare ku. Wannan shi yasa wani lokaci za ku yi tsammanin sharri a matsayin alheri gare ku, wani lokaci kuma ku akasa ku yi tsammanin sharri cikin abin da alheri ne gare ku. Mala ya ce, walamma kana alqitalu mamnu'an fil ashhur hurum, da yake yin yaƙi abu ne da aka hana a shar'ance a yi yaƙi a watanni masu alhurma, watan Rajab da watan Shawwal da watan Zulqa'ada da watan Zul abin nan Muharram da watan Zul menene, watan Zulqa'ida da watan Zulhijja da watan Muharram da Rajab. Ala urfil Arab, a bisa al'adar Larabawa tun kafin musulunci, abin da ake kira al'ashhurul hurum ba a yaƙi cikin su. Bal fi millati Ibrahim, wato gaskiyar lamari abin da yake rubuta cikin addinin da Annabi Ibrahim ya zo, su ma Larabawa wannan sun gaje shi ne daga burbuɗin abin da suka gada ba su jirkitar da shi ba na addinin Annabi Ibrahim fa Ismail da Annabi Ismail. Da yake haka lamarin yake a cikin addinin da Annabi Ibrahim ya zo da shi, kuma Larabawa hatta cikin jahiliyan su ba su bar wannan ba, suna kansa cewa ba a yaƙi cikin watanni masu alhurma. Tun da haka lamarin yake kenan, fala budda min as-su'ali fil islam, ashe babu makawa lokacin da aka yi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wannan addini na musulunci, sahabbai su tambayi annabi cewa to da dai ga abin da muka sani kafin aiko mana kai, mun sani cikin al'adar mu, mun sani cikin abin da muka gada daga addinin Annabi Ibrahim, haramun ne a yaƙi cikin ashhurul haram ko al-ashhurul hurum. Hal hiya mustamirra, ko wannan hukunci yana nan har yanzu, am tawaqqafat, ko wannan hukunci ya tsaya? To fa qala ta'ala, tunda haka lamarin yake, Allah madaukakin sarki sai ya ce yas'alunaka.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am. Yas'alunaka, suna tambayanka, an sharil haram, game da watan nan mai alhurma ko watannin nan masu alhurma, al-muharram, waɗanda aka haramta yin yaƙi cikinsa. Yasalunaka an sharil haram ay qitalin fihi, ay anil qitali fihi. Yasalunaka an sharil haram ay yasalunaka anil qitali fi sharil haram. Shi yasa aka ce qitalin fihi ɗin nan badal ihtimal ne. Ay an hukm al qitali fihi. Suna tambayarka ya Muhammad, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, menene lamarin da ya shafi yin yaƙi cikin watannin haram? Halal ne a yanzu ko haram ne kamar yadda muka sani tun iyaye da kakanni? Hal huwa jaiz? Wallahum ga musu qitalun fihi kabir, yaƙi cikin watannin alhurma, cikin Rajab ko cikin Muharram ko Zulqa'da ko Zulhijja, kabir, zunubi ne babba, akwai zunubi babba cikin wannan yaƙi. Ay azimun wuzran, abu ne mai girma a matsayin zunubi. Ai huwa wizrun azimun, zunubi ne babba. Ana mubtada ne da khabar. Wa saddun mubtada kabir, ay man'un lin-nas, yaƙi cikin watannin alhurma akwai zunubi babba a ciki, amma hana musulunci ya ci gaba, hana musulmi su yi musulunci, hana musulmi su yi wa'azi, su yi kira zuwa ga wannan addini da Allah ya ce a kira duk duniya zuwa gare shi, wa kufrun bihi, da kafircewa Allah, wa saddun anil masjidil haram, da kuma hana mutane yin aikin hajji kamar da shari'a ta tsara, wa ikhraju ahlihi minhu, da koran wato mutanen Makka, musulmin Makka daga cikin Makka, wa humun nabiyyu wal mu'minun, wato annabi da mu'minai wanda aka kore su zuwa Madina, duka wa'innan akbaru ay azamu wizran inda Allah min al-qital fi. Suna tambayan kamar ne hukuncin yaƙi cikin watanni masu watannin alhurma. Ka ce na'am, yin yaƙi cikin watannin alhurma zunubi ne babba, amma hana da'awa tafiya, yaƙar musulmi, koransu daga garinsu, sauran abubuwa, zunubin wannan ya zarce zunubin yin yaƙi cikin watannin alhurma. Shi ne ma'anar wannan. Saboda haka ku ba za ku yaƙi ciki ba, haramun ne ku yaƙi, amma idan suka faɗa muku da yaƙi, ko suka ce za su kore ku daga gidajenku, ko za su ƙwace muku haƙoƙinku, ko da cikin watannin alhurma ne, dole ku kare kanku, domin su suka tsokane ku, tsokanar ku da ku suka yi, ƙoƙarin koran ku da suke yi da hana addinin Allah ci gaba, wannan zunubin sa ya zarce zunubin yaƙin da za a yi cikin watannin alhurma. Saboda haka in ta ɗauro kenan za a yaƙi cikin waɗannan watanni. Fala taharraju ayyuhal muslimuna lil qitali fi, saboda kar ku samu wani taharruji, kar ku ji cewa kamar aikin zunubi kuke yi idan har ta ɗauro za ku yi yaƙi cikin watannin alhurma, ba wani laifi a kanku a wannan lokaci. Wala yazalun ay al-kuffar, kafirai ba za su gushe ba, Ba za su gushe ba, yuqatilunakum, suna yaƙar ku, hatta yaruddukum an dinikum, har sai su kam iya iyawar su kenan, har sai sun kauda ku daga addinin ku, sai sun sa kun bar addinin ku, ila al-kufri, sai kun dawo zuwa ga kafirci tukunna za su daina yaƙar ku. Ina ta dawo inda har za su iya hakan, wannan shine burin su. Ay na su dawo raja'akum ila al-kufri, in har da za su iya dawo da ku cikin kafirci, wannan shine burin su. Amma mutumin da suka dan taba shi, suka yi ƙoƙarin su dawo da shi cikin kafirci, shi kuma ya bi su, wannan ya cutar da kansa ne. Bai rigi Allah da komai ba, bai rigi musulunci da komai ba. Shine ana Allah ya ce wa man yartadil minkum an dini, mutumin da ya ridda ya juya baya ya bar addininsa, fa ya mutu wa huwa kafirun, ya mutu yana kafiri, irin waɗannan fa ulaika habitat ay batalat a'maluhum, ayyukansu sun ɓaci. Duk yawan aiki da mutum yayi na alheri, komin yawansa, idan ya ridda to shikenan ya ɓata waɗannan ayyuka da yayi, ba za su kuma ƙara amfanarsa ba. Habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, kyawawan ayyukansu sun lalace, sun ɓaci duniya da lahira. Fala da biha, ba za a lissafta da su ba, ba za a ba shi lada kansu ba, domin ya riga ya ɓata su. Wala thawaba alaiha, babu lada a kansu. Wa taqayyudu bil maut alaihi, wato takaita maganar wanda ya ridda da bacin ayyukansa da cewa da mutuwarsa, wato da aka cewa huwa abin nan fa ya mutu wa huwa kafirun, ya mutu alhali yana kafiri. Menene hikimar haka? Wace fa'ida za mu samu daga wannan? Mala ya ce yufidu annahu law raja'a ila al-islam lam yabtul amalu. Da zai ridda bayan kwana ɗaya, bayan wata ɗaya, bayan wata biyu, bayan shekara biyu, sai kuma ya sake dawowa, yana dama dawo cikin musulunci, zo wancan ayyukan da ba za a lalata masa su ba. Wannan shine abin da za mu fahimta daga wannan aya da aka ce fa yamut wa huwa kafirun. Fa yusabu alaihi wa la yu'iduhu, kuma za a ba shi lada akan wa'ancan ayyuka da yi kafin ya ridda, tunda zai yanzu ya sake dawowa cikin musulunci. Wala yu'iduhu, kuma ba za a ce maimaita shi ba, kamar da ya aikin hajji na musulunci, ya ba da faralin aikin hajji, sannan daga baya ya ridda, bayan wani ɗan lokaci ya sake dawowa musulunci, ba za a ce yanzu hajjinsa ya ɓaci ba sai ya sake maimaitawa, a'a, wancan hajjin ya isa. Wannan abin da zahirin ayan nan ko kuma mafhumin ayan nan ke nuna mana kenan, amfanin kaidin da ya zo cikin fayamut wa huwa kafirun, wato kaidin da aka yi da magana sai ya mutu yana kafiri. Wa qila yu'iduhu wa tabinu zawjatuhu wa huwa al-mu'tamad. Amma wasu maluma sun ce a dole idan ya yi aikin hajji na sauƙi farali, ya zan billah, sannan ya ridda, bayan wani ɗan lokaci ya sake dawowa musulunci, to wasu maluma suna ba da fatawar cewa hajjinsa ya ɓaci, dole sai ya sake aikin hajji. Kuma idan ya yi ridda bayan wani ɗan lokaci ya dawo, to tsakaninsa da matarsa sai dai sabon aure kuma da sabon sadaki. Shine ma'anan wata binu zawjatu wa huwa al-mu'tamad. Wannan shine abin dogaro a masabar malikiya, shine fatawar da ake dogara da ita a masabar malikiya. Masu irin wannan hali suna cikin musulunci sannan su yi ridda su bar musuluncin, su mutu suna kafurai. Wa ulaika ashabun nar, waɗannan su ne mabuta wuta, su ne abokan wuta, su da wuta, wutar jahannama babu rabuwa, kullum suna tare. Hum fiha khalidun, kuma su a cikin wutar masu dawwama ne, dauma babu fita. Allah ya sauƙaƙe. ثم أقبل على الكلام على الجهاد. Daga nan Allah madaukin sarki sai kawo ta magana kan maganan da ya kan abin da ya shafi Wato jihadi. Sai ya ce me?
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Wannan shine takibin, wato kamar rufe wannan kissa ko wannan bayani na jihadi. Innal ladina amanu, lalle waɗannan da suka yi imani, bima ja'a bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, da abin da annabi Muhammad ya zo da shi. Wallazina hajaru, da waɗannan da suka yi hijira, ay faraqu awtanahum, suka bar garuruwansu, ƙasarsu da da suke zanne cikinta, li talabi mardatillahi, saboda neman yardan Allah. Wajahadu fi sabilillahi, sa'an nan suka yi jihadi cikin tafarkin Allah, ba jihadin ƙarya ba ko jihadin bid'a. Suka yi jihadi li ila'i dinihi, saboda ɗaukaka addinin sa shi Allah. Mala ya ce wa rattaba baina as-salasati al-asnaf ala hasab al-waqi. Abubuwa guda uku Allah ya ambata mana ko a nan. Innal ladina amanu, lalle waɗannan da suka yi imani, sai kuma ya ce wallazina hajaru, da kuma waɗannan da suka yi hijira, wajahadu, sa'an nan suka yi jihadi fi sabilillah. Wannan tartibin an yi shi ne lura da abin da yake shine waƙi, ko ba haka ba? Imani shine farko. Bayan imani sai aka hijira daga Makka zuwa Madina. Bayan hijira daga Makka zuwa Madina sai me? Sai kuma jihadi. Shi yasa mala ya ce wa rattaba bayna thalathati al-asnafi ala hasb al-waqi, a bisa gurgudun abin da yake a aikace. Idan imanu awwal, thumma al-hijratu, thumma al-jihad. Imani shine farko, daga nan sai hijira, sai jihadi. Amma akwai abin da ya kamata mu lura a nan. Wa afrada al-iman bi mawsulin wahdahu. Allah madaukakin sarki ya kadaita lafazin imani da mausul ɗinsa. Allazina inna ana kiransa ismul mausul ko mausul, wanda ke sadarwa tsakanin wannan da wannan. Ka ce wannan da ya zo, wannan ismul mausul ne. Sai Allah ya ce innal ladina amanu, kaga ya kadaita amanu ɗinan da ismul mausul shine allazina. Me yasa ya kadaita shi su biyun kuma ya haɗa su da mausuli ɗaya? Domin hajaru da jahadu an haɗa su ne ƙarƙashin mausul ɗaya. Sai aka ce wallazina hajaru wa jahadu, ba a ce wallazina hajaru wallazina jahadu ba. Amma wajen amanu sai aka ce allazina amanu. Malam ya ce balagar da za mu fahimta a nan shine li'annahu aslul hijra wal jihad, domin imani shine tushen hijira da jihadi. Saboda haka kenan shi kadai ya cancanci a kadaita masa mausulinsa. Su kuma sauraron wato hijira da jihadi ya haɗa su ƙarƙashin mausuli guda. Shine wa huma far'ani minhu. Su biyun wato hijira da jihadi reshe ne ga imani. Walidhalika jama'uhuma fi mawsulin wahidin, shi yasa aka sa su ƙarƙashin mausuli guda. To waɗannan da suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi cikin tafarkin Allah, ulaika ashabu, ay ulaika yarjuna rahmatallah, waɗannan su ne suke neman rahamar Allah, su suke kwaɗayin rahamar Allah, ay thawabahu. Wallahu Allah ghafurun, mai yawan gafara ne lil mu'minina ga mu'minai, rahimun, mai yawan jin kai ne bihim gare su su mu'minai. Malam ya ce al-islamu al-haqiqi, musulunci dai na haƙiƙa, ba musulunci wanda ba na haƙiƙa ba, na ganin dama ba, ko musuluncin bid'a. Musuluncin haƙiƙa yughayyiru al-'adat al-qabiha, yana jirkitar da munanan al'adu.
Sannan wa yubdilu biha alhamida, yakan musanya su da al'adu kyawawa abin godiya. Aw yumituha shay'an fa shay'a, ko kuma munanan al'adun nan ya riƙa kashe su sannu a hankali a hankali a hankali, ko ya ba kashe su gaba ɗaya ba, zai riƙa kashe su kaɗan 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 kaɗan. Wala yufaji'uha mufaja'atan tanfuru an-nasa fi awwal wahla. Wato musulunci ba mufaja'ar wa'annan munanan al'adu lokaci guda ta yadda har mutane za su ga kai ba za su iya ɗaukar addinin nan ba, ba za su iya shigansa ba. Mala ya ce fal khamru, giya, wal maisiru da caca, min al'adat al-qadima, suna daga cikin tsoffin al'adu shekaru dubbai da suka wuce. Amma azzamima, al'adu abin zargi ga masu hankali. Ba wani mai hankali da zai ce giya daidai ne. Sai da riga an saba da ita, ana neman hutu, wani ya gaji ya aiki, ɗan sha giyansa shikenan zai samu awanni ba sai inda yake ba. Ko yana sai ya ji a shashari wani, saboda haka ya sha giyansa ya je ya zagi wanda zai zaga, an san cewa mahaukaci mahaukaci ne. Irin wannan amfani. Amma dukkan mai cikakken hankali ya san giya dai haka abu ne dai da ake sha, amma ba wani abin kirki ba ne na a zo a gani. Haka ma caca, duk masu hankali sun yadda da wannan. Walahuma alaqatun qawiyyatun bil mal, sa'an nan kuma da giya da caca suna da alaka mai ƙarfi da dukiya. Wal mu'amalat al ijtima'iyya, da kuma mu'amaloli na zamantakewar jama'a. Wani abu ne da ke giya da caca, wani abu ne da ke da alaka da zamantakewar jama'a. Wa izalatuha fi yawmin ghayru mumkina, ghayru mumkina. Kawar da su a rana guda, a lokaci guda, wani abu ne da ba zai yi ba a hankalce. Saboda haka fal qur'anu yu'aliju al-mawdu'a bi hikma. Anan alqur'ani ya zamanto yana ƙoƙarin jinyar wannan al'amari, yana ƙoƙarin tafiyar da wannan al'amari a bisa gwaninta, nuna gwaninta ta yadda mutane ba za su damu ba. Shi yasa ya shiga ya haramta giya ta hanyoyi matakai matakai har mutane suka ji sun za su saba, za su iya barin giya. Domin harkar giya wani abu ne, kowace kabila tana shan giya, ko ba haka ba? Kowa da irin giyar su. Wani abu ne da kamar abin nan shan ruwa, kowa na shan ruwa, kowa na kwanciya, kowa na aure, haka harkar giya take da mutane. To saboda haka haramta ta lokaci guda zai zama akwai matsala. Kuma yau har yau har gobe wani zai ce to shi ne yana son musulunci na magana ba a shan giya gaba ɗaya ɗin nan akwai matsala. Za a ga masa giya Allah haramta giya ne, amma dai in yana shaɗin ai ta masa wa'azi har ya daina gaba ɗaya. To saboda haka faƙala sai Allah ya ce ne
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Yasalunaka anil khamri wal maisir, suna tambayarka game da giya da kuma caca, ay al qimar shine al maisir. Ma hukmuhuma, menene hukuncin giya da caca? Qul lahum, ga musu, fihi ma ay fi ta'atihima, game da yin su, game da shan giya, game da yin caca, ismun kabir, akwai zunubi babba, azimun babba. Ay lima yasul bi sababi ma min al mukhasama wal mushatama wa qawl al fuhsh, saboda abin da ke faruwa saboda giya da caca, abin da ke faruwa saboda dalilin su na faɗa da juna da zage-zagen juna da munanan maganganu a shari'a da wane ne.
Amma dai wa manafi'u linnas akwai ɗan fa'idantarwa haka ga mutane. Bil lazzati ko? La bil lazzati wala al far'i fil khamr. إنما إصابة المال بلا كد في الخمر والميسر. Wanne ne amfani din? Amfanin nan ba wai yana nufin dan jin daɗi da za a yi ba a baki ko dan farin ciki da giya zai kawo. A'a, dan amfanin shine isabatul mali bila kaddin fil khamr, wato samar da dukiya cikin abin da ya shafi giya da caca ba tare da dogon wahala ba. Wannan shine dan amfanin da ake nufi manafi lin nas. Amma wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Duk da wannan dan amfani da ake samu, ana iya tara dukiya ta hanyar caca ba tare da yin wahala ba, ana iya tara dukiya da yawa ta hanyar kasuwanci da giya ba tare da doguwar wahala ba. Amma wahalan zunubin da ake samu, girmansa da barnan da ke faruwa ta hanyar giya, idan aka kwatanta da amfanin da ake samu, sai aka barnar ta fi yawa. Shine ismuhuma akbaru min naf'ihima. To muna ga lokaci yayi, ya kamata mu tsaya a nan. Muna fata dai Allah ya tausaya mana, ya sa irin abin da muka saurara ɗin nan ya amfanar da mu. Hukunce hukunce da muka saurara ba wai don kawai mu ji daɗi ba ne ana karanta Alƙur'ani, amma mu haɗa don mu yi aiki da abin da muka saurara na hukunce hukunce da ke cikin Alƙur'ani. Allah ya taimake mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.